Tsohon ministan wasanni a mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koka akan abin da ya faru da shi a asibiti. Solomon Dalung ya ce an yi watsi da shi, an ci mutuncinsa kuma an ci zarafinsa, an tozarta shi a asibitin garin Jos akan naira 80,000 kacal, wanda ya shafe tsawon awanni 4 babu wanda ya kula shi. Dalung ya bayyana haka ne a shafinsa na X, wanda a baya aka fi sani da shafin Twitter, a ranar Juma'a 10 ga watan Mayu, inda ya koka akan rashin tausayi da aka nuna masa. Ya ce an kawo shi cikin asibitin a ranar Laraba, inda jim kaɗan bayan likita ya duba shi, kawai sai ya rasa inda hankalinsa yake. Tsohon ministan dai ya ce ya shafe awanni 4 ba a duba shi ba a saboda rashin biyan kuɗi, har sai da ya farfaɗo ya tura musu wannan kuɗi. Solomon Dalung ya ce idan da bai farfaɗo ba ya biya wannan kuɗi, da yanzu ana kiransa da marigayi. Kuma kazalika ya sake cewa 'yan Najeriya da dama suna tsintar kansu a irin wannan hali. Ko ina tausayin al'umma yake tafiya? Tambayar da Solomon Dalung ya aika ga ita kenan a shafin nasa, kamar dai inda ya wallafa a ranar Juma'a 10 ga wannan wata na Mayu da muke ciki. Kazalika ya sake cewa idan da bai farfaɗo ya biya wannan kuɗi ba, to fa da tuni yana cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, ko ma a rusa ihu cewa ya mutu ya bar duniya. Haka zalika ya ci gaba da cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana rayuwa cikin dana sani a yanzu haka. Dalung, wanda ya yi aiki da gwamnatin Buhari, ya kuma yi zargin cewa gwamnatin da ta shuɗe ta kasa cika alƙawuran da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya. To wanda ma yake ciki a cikin gwamnatin kenan a wancan lokaci, ina kuma ga wanda baya ciki, wato dai wannan tsohon minista. Yayin da ya koka a lokacin da aka wofantar da shi a gadon asibiti da ke garin Jos. Ku ci gaba da kasancewa da Aminci TV domin kawo muku sahihan labarai na gida da na ƙetare. Abubakar Rabiu Ɗangoro.